أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa waɗanda suke saurare na da kuma kallona a daidai wannan lokaci, ine masu gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 18 ne ga watan Rajab, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda shi ya daidai da 2 ga watan uku shekara 2021, inda muke gabatar da karatu a ƙarƙashin wannan mu'assasa wanda na sa masa suna Raddi wanda zai gajiyar wajen a bada amsa a kansa zuwa ga Musa Alƙasiyuni, yayan Malam Abdul-Jabbar, ɗan gidan Malam Nasiru Kabara, a bisa karatu da ya zauna ya yi mai tsawon kusan awa 2, a wanda a ciki ya nuna cewa an yi wa ɗan uwansa gangan ko da taron dangi wajen taron masa. Mun yi na farko a matsayin muƙaddima, wanda insha Allahu daga nan kuma karatu zai ci gaba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kafin karatu ya ci gaba, akwai farko tukunna ɗan uwa Malam Miftahu, kamar yadda muka sanar kusan shekaran jiya da jarrabawar da ɗan uwa Malam Miftahu ya samu. Insha Allahu muna sake roƙon addu'a ga 'yan uwa musulmi cewa gobe ne a shari'ar, an ɗaga ta daga ranar Litinin zuwa gobe Laraba. Muna roƙon 'yan uwa su taimaka wa Malam Miftahu da addu'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi masa makaraji, Allah ka yi masa ainihin wato mafita, Allah ka sa ƙarshen matsalar kenan. Sannan kuma akwai saƙonni da 'yan uwa suka ainihin wato aiko daga ƙasar Ghana, daga ƙasar, na farko gudunmawar da mutanen Kamaru suka aiko, akwai Aliyu Muhammad ya ba da jaka 10, akwai Hassan Yusuf ya ba da jaka 15, akwai Isa ya ba da jaka 2.5, sannan akwai Suleiman Umar ya ba da jaka 5, akwai wato Ɗanladi ya ba da jaka 5, sannan akwai Mas'ud ya ba da jaka 5, sannan akwai Almustapha ya ba da jaka 5. Wayannan su ne mutanen da ainihin wato saƙonsu ya zo ta hanyar mutanen wato Kamaru. Mutanen da suka aiko da saƙo ta hannun Alhaji Hamisu, akwai Bashir daga Faransa, akwai Almusa Almustapha daga Kamaru, akwai Hajiya Hadisa, akwai Hajiya Hajara, akwai Umar daga Italy. Wannan Malam Usman kamar saƙon da ya turo mu ba shi ba ne wannan. To wannan dai shine saƙon da ya iso mana. Haka akwai ta ɓangaren mutanen Ghana ta hannun Alhaji Nasir Abdulrahman, akwai Malam Abdullahi Musa daga Akara, 4,000 da wajen naira 447. Akwai Malam Ali Muhammad a 1,433 ne. Sannan akwai Alhaji Dukuraya, ina ganin haka sunan yake, daga ƙasar Amerika, ya aiko da kuɗi kusan naira 43,000. Wannan su ne saƙon da ina ganin ya zo mana.
Dukkan wanda suka ba da gudunmawa, sai kuma wani bawan Allah da ya ce kada a faɗa, ya ba da kuɗi wajen naira 36,000. Ta wannan yana so a damƙa su ne zuwa ga iyalan shi ɗan uwa Malam Miftahu. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da alheri. Ina ganin kamar shi kenan. Abin da nake so in tafi kai tsaye zuwa gare shi, kafin mu shiga cikin karatun da zan yi, in fara raddi akan maganganun da ita tattauna wanda satin da ya wuce na fara, shine akwai wani bawan Allah da muka saka karatunsa a nan wajen, wanda wannan bawan Allah sunansa wani malami, Malam Shu'aib. Shi wani Malam Shu'aibin ya zo ya jinjina mashi Abdul Jabbar a matsayin wani katafaren shishshikeken mujahidi. So ashe shi yaban da yake masa, yana masa wannan yaban ne a bisa sanin da ya masa a baya. Daga baya kuma sai ta bayyana gare shi abin da yake tsammani ashe ba haka abin yake ba. Akwai abubuwa da dama da suka kubuce masa wanda suke da alaƙa da shi, bai ji su ba, bai kuma saurare su ba. Daga baya da ya saurara shine ya sake fitowa ya canza matsayi, ya faɗi matsayinsa cewa gaskiyar magana waina abubuwan da ya faɗa kuskure ne, kuma ya barranta da su, kuma shi kan yana kan tafarki na ahalus sunnati wal jama'a, kuma yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki ainihin wato ransa akan wannan tafarki na ahalus sunnati wal jama'a, wanda shi Abdul Jabbar ya gano cewa ɓata ne kaso 70, kaso 75 gaskiya ba ta wannan ɓangaren, gaskiya tana ɓangaren su ainihin wato 'yan shi'a ne. Ina so in je in nemo shi wannan mutumin mai ainihin wato faɗa.
Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashraf.
Da mu ji mai shi wannan mutum me ya faɗa ne. Wannan shine dama in ka faɗa abu kana tsammanin ga yadda abu yake, daga baya sai abin da kake faɗa kake zato aka san sa ya bayyana. To in dama Allah kake nufi sanda ka faɗi magana ba hawa ba ce, ba son zuciya ba ce, to canja matsayi kake yi daga abin da ka faɗa. Ba ka faɗi magana ba ka ce maganar ka tana nan ƙyam. Wato in ka faɗi magana ka faɗi ta, maganar ka ba yadda za a ce wato ba ta karɓar rashin ainihin wato canji. Ga maganar shi wannan Malam Sha'ibun da yi ta maganarsa ta farko.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To dangane da abin da ke faruwa a jihar Kano tsakanin malaman Kano na ɓangarorin ɗariƙar Tijjani da kuma waɗansu daga cikin masu bin a mazhabin Izala, yadda ainihin aka yi ca ga ɗaya daga cikin gwarazan malamai daga cikin malaman jihar Kano, shine Malam Abdul Jabbar Sheikh Dr. Nasiru Kabara radiyallahu ta'ala anhu. To harkar ni ga fahimta ta harka ce duk ta fahimta. Da farko dai abin da yake kowa ya san shi a cikin sha'anin harkar addinin musulunci, Allah ya yi mana alkawarin samun mujahidi wanda zai yi tajadidin addini duk bayan shekara 100. La'alla Wannan bawan Allah shine mujaddadin wannan lokaci, ni ga fahimtata. Domin duk wanda izo ike yin tajadidi, zai yi tajadidi ne akan abin da ake cikin yi, yake ganin akwai gyare-gyare, ya kawo gyare-gyare ya yi. To kuma duk sanda izo zai yi gyare-gyare, dangane da fahimta tasa, dole za a sami ca na malaman wannan lokaci. Wannan ba wani abu ba ne a addinin Musulunci, ba kuma wani abu ba ne wanda yake sabo. Magabata sun gamu da waɗannan abubuwa daban-daban, musamman a ita wannan jiha tamu mai albarka, ko kuma wannan nahiya tamu mai albarka, nahiyar Najeriya ta Arewa a
To jama'a wanda suke saurare na, wannan shine Sheikh Ibrahim Shu'aibu Shatima, wanda a farko ya yi bayani wanda ya ɗauki kusan minti 28 zuwa 30, wanda a ciki kun ji yana cewa Abdul wani irin mujaddidi ne. To a ya faɗi wannan ne a sanin da ya masa a da. Daga baya da ya saurari wasu karatuttuka nashi, to kuma kafin a kai ga yin zaman nan ma
can baya
sai taraju'i daga wasu zantuttuka, yanzu ya dawo ya ce gaskiyar magana babu shi ba waccan tafiyar. Amma a nan wajen bari mu ji me yake faɗa a nan wajen. Bari mu ji me ya faɗa a nan wajen.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Uwa al'ummar musulmi, ni Ibrahim Shu'aibu Satatima, dangane da abubuwan da suka faru a baya tsakanin malaman Kano da Malam Abdul Jabbari da maganganun da na yi a baya a kansa dangane da fahimta ta, to shine yanzu nake son in sanar da malaman Kano da al'ummar Kano cewa na yi waɗannan maganganu ba tare da na saurari ɓangarorin shi malamin ba da kuma abubuwan da ake ciki akan cece kucen waɗannan maganganu. Amma daga baya na saurari musamman maganganunsa akan Ahlus Sunna wal Jama'a, da cewa shi baya tare da wannan tafiya ta Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma ni wannan tafiya ta Ahlus Sunna wal Jama'a a kanta nake, ita na rayu a kanta, ita nake kai, ita nake kira a kanta, kuma ita nake son mutu a cikinta in Allah ya so ya yarda. Sannan na ji jawabansa na fahimta tasa akan ainihin wato aƙidar Shi'a, cewar kaso 75% na maganganun Shi'a su ne gaskiya, aƙidojinsu su ne gaskiya. Da wannan ya yarda da shi, ya yi imani. Ni kuma ban yarda da aƙidar Shi'a ba ko da ƙwaya ɗaya, ballantana ma kaso 75%. Da haka na janye duk waɗancan maganganu da na yi a baya da kiransa mujahidi da sauransu, na janye, ba na tare da waɗannan maganganu. Kuma ina kira ga al'umma da a zauna lafiya, a zauna lafiya.
To wannan amana ce ta ilimi. Wannan bawan Allah ya faɗa a baya, kuma muka zo muka kunna nan. To tunda ya janye, to kuma sai mu faɗa wa al'ummar janyewarsa. Da haka ya faɗi cewa 75% na gaskiya yana wajen Shi'a. Ya ce shi kuma bai yarda da aƙidar Shi'a ko ƙwaya ɗaya ba. Ya ce saboda haka yayin da ya ce ba shi ba ahalis sunna, ya ce to shi kuma kan gaskiya sunnan da ya ce babu shi babu ita, a kanta shi yake so ya rayu, a kanta yake so Allah ya kashe shi, a kanta yake so Allah ta'ala ya tayar da ita, ya tayar da shi a kanta. Muna roƙon Allah ta'ala ga baki ɗayan mu, Allah ka sa mu rayu akan karantawar manzon Allah, mu mutu a kanta, sannan mu tashi tare da mai karantarwa. To bari mu dawo kan karatunmu da muka ainihin wato fara, wanda shine abin da ya zaunar da mu a nan wajen, wanda shi wato ya faɗa shi wannan ɗan uwan nasa. Bari mu ji me yake cewa.
Wanda mun ɗan fara sawa kaɗan, amma za mu iya dawo da shi farko mutane su ji, sannan mu ɗora mu ci gaba. In Allah ya yarda, gobe Laraba, Alhamis zan yi ƙoƙari, da na so in buɗe abin, amma daga gobe Laraba, Alhamis, kwana uku nan zan yi ƙoƙarin taƙaita karatun cikin halka guda uku nan da ya na awa ainihin wato ɗaya. Ko mutane su yi haƙuri, duka karatuttukan da muke na littattafai, da izinin Allah za mu dawo mu ci gaba da yin su ba da daɗewa ba, insha Allahu subhanahu wa ta'ala. In Allah ya yarda, ba da daɗewa ba za mu dawo mu ci gaba da yin waɗannan ainihin wato karatuttuka ɗin da muke kan yi da izinin Allah. Bari yi wani abu kamar wani za ta ba da matsala haka ma, bari ina zuwa. Da haka wannan shine. Don haka a kuma kamar yadda mutane suka sani, zama yana nan ranar Lahadi daren da kyau, da izinin Allah za a yi shi. Sannan kuma kamar yadda aka sani, duk yadda mutum yake ganin yana da hob akan abu, to bai zuwa ya cika baki a kansa. In kaga mutum yana cika baki, to wannan mutumin bai ma san me yake yi ba. Amma dai insha Allah muna ma Allah subhanahu wa ta'ala da ainihin wato zato cewa da izinin Allah gaskiya za ta bayyana, sannan kuma ta ɗaukaka, sannan kuma ƙarya za ta ainihin wato yi halin nata. Na ji wani yana ta ƙoƙarin nuna cewa ita tattaunawa mai baki, har ya buga misali da Annabi Musa cewa ba shi da baki, Fir'auna ya minki cikin suratu abin nan, a suratu Zukhruf, cewa ya yi bayani ta am ana khairun, ni ne mafi alheri akan wannan wulaƙantaccen da ko bayani bai iya yi ba. Yana da kyau a gane cewa ita gaskiya ba tana nan a suranta na gaskiya. Sannan duk yadda mutum ya yi ƙoƙarin ya danne ta don iya bayaninsa da bakinsa da fasaharsa, wallahi tallahi bai isa ba sai gaskiyar ta yi wato halinta, sunanta gaskiya. Tare da bakin da Fir'auna yake da shi da fasahan magana da yake da shi, da lokacin da Annabi Musa za su tafi, sai da ya nemi taimako cewa wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisanan, Allah, ga ɗan uwana Haruna ya fi ni fasahar magana, ka aike ni tare da shi. Amma duk da haka da aka zo, ai kun ga sai da gaskiyar ta yi halinta. Gashi muna karantawa a Qur'ani, Allah yake cewa innaka antal a'la, kai Annabi Musa kai ne a ainihin wato sama. Allah dama sai da ya ce wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min uktiha wa akhadnahum bil azabi la'allahum yarji'un. Wa qalu sakat ya ayyuha as-sahir ud'u lana rabbaka bima ahida indak la inna lamuhtaduna, inna lamuhtaduna. Falamma kashafna anhum al-azab idha hum yankuthun. Allah yake cewa wa nada fir'aunu fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin. Wanda bai ma iya yin bayani ba, amma duk da fasahar da Fir'auna yake gani ya iya magana, daga ƙarshe ai gaskiyar ta yi halinta. Gashi muna karantawa a tarihi cewa ga ainihin wato abin da ya faru din a ainihin wato tarihi din. Wannan shine abin da ya faru. Bari mu tafi kai tsaye shi wannan mu ji me yake ainihin wato faɗa, mu ji me yake ainihin wato faɗa dangane da waɗannan matsaloli da shi ma kansa ya tattauna a kansu. Bari mu tafi mu ji me yake ainihin wato faɗa. Ina so ne mutane, da na so in buɗe karatun da yawa, amma zan yi ƙoƙari in taƙaita shi da izinin Allah da yau da gobe, sai kuma jibi idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato ara mana lokaci da izinin Allah.
Mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bisa adalci guda biyu da na ga yayi wannan ɗan uwa nawa daga farkon wannan lamari zuwa yanzu.
Dan uwan naka da kace gwamnatin jihar Kano ta masa adalci, shi ai ya faɗa a baya ce gwamnatin ta zalunce su, har ma yana ba da umarni yana cewa lallai mutanensa su yi haƙuri su je su yanki kati, yawansu ya kai su canza gwamnati, wanda ina ganin an yi haka. Alwanci abin sai ka sa shi a caji kai ya ɗauke.
Adalci na farko da nake godiya ga gwamnan Kano a kansa, irin yadda bai saurari zige-zige da tunzurawa ta magautan shi Malam Abdul Jabbari ba, a yanda suka yi ƙoƙarin su yi amfani da ƙarfin gwamnati a tunzura gwamna, a sa gwamna ya amfani da katafilar ƙarfin gwamnati ya hana Malam Abdul Jabbari gudanar da maulidinsa na hatama na bana.
Ina tambaya ne, za a buɗe layin waya ne?
Gwamna ya gwada adalci, bai saurari wannan zige-zige ba, aka bar Malam Abdul Jabbari da shi da mabiyansa da sauran al'ummar musulmi suka gudanar da wannan maulidi na Sayyidina Rasulullahi na khatama, aka yi lafiya, a gama lafiya, kuma maulidi nasarar da bai taɓa irinta ba. Wannan godiya ta farko kenan. Godiya ta biyu ga mai girma gwamnan jihar Kano. Bayan abubuwa sun ɗau zafi har gwamnati ta ɗau irin matakan da ta ɗauka akan wannan ɗan uwa nawa, ya yi wani roƙo na neman a ba shi dama waɗannan gungu na malamai waɗanda suke a jihar Kano da suke ta an gizo akan gwamnati, suke ta an gizo ga al'ummar musulmi akan wannan ɗan uwa nawa. To Malam Abdul Jabbar ya nemi wani adalcin daga shi mai girma gwamna, inda ya nemi a haɗa shi da waɗannan gaggagaggan malamai masana addinin musulunci masu wannan ƙaƙƙarfan tasiri cikin al'umma. Ya nemi a haɗa shi fuska da fuska, su zauna su yi muƙabala yadda zai samu damar da zai kare kansa, ya bayyanar da haƙiƙar me yake a kansa, abin da waɗannan malamai suke da shi na suka ko gyara su bijirar masa, su ji ta bakinsa.
Matsalan ɗauko abu daga YouTube kenan. Matsalan kenan ka.
Nan ma bayan godiya ga Allah, ina wannan godiya ta musamman ga shi mai girma gwamna da ya amsa wannan roƙo na Amirul Wa'izina. Ya zama gwamnatin jihar Kano tana nan tana tsare-tsare na yadda za a yi wannan muƙabala tsakanin waɗannan manyan shehunnai da shi Amirul Wa'izina. Abu na gaba, me yasa a Wannan rana, a wannan lokaci, na ga ya zama wajibi na yi magana akan wannan dambarwa da take faruwa tsakanin Malam Abdul Jabbari da wasu daga malamai da suke a jihar Kano. Ina san ba a fi wata guda ba, in ma an yi wata guda ɗin kenan, a wannan makaranta mai albarka ta Shama'ilur Rasuli nake miƙa saƙon jaje ga ɗaya daga manyan shehunan musulunci na ƙasar nan, Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, a kan wani kuskure da gwamnatin jihar Kaduna ta yi a haƙƙinsa, wanda kowa ya san me ya faru, wanda a farkon wannan jajanta ta nake faɗa, dama wannan ita ce halayyata. A duk yayin da wani muhimmin al'amari ya taso wanda ya shafi addini ko ya shafi al'umma, to ba kasafai na kan iya jan baki na yi shiru ba.
Kun ji a masu saurare abin da yake faɗa. Amma fa a turka-turkan nan tun da ake ta yin ta, wanda ake ta maganan cewa ɗan uwansa yana jan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba su ma'anar da ba haka take ba. Ba na tsammanin akwai wanda ya ji ya fito ya yi magana akan cewa in ma dai yana goyon bayan ɗan uwan abin da ya yi daidai ne, hadisan nan haka suke, ko a'a, ɗan uwan nan nasu yana da kurakurai a guri kaza, ba haka suke ba, ga yadda suke. Amma yanzu kaji yana cewa wai ba wani abu da zai faru sai ya fito ya yi magana. Ya yi maganar abin da ya shafi yin muƙabala da malamai. Malam Abdul Jabbar, kamar yadda na sha faɗa, ba wannan lokacin ba yanzu. A da idan ba Malam Alƙasim da aka je aka zauna da shi ba shekara ta 2013, a cikin abin da ido zai iya gani wanda tarihi ya sajjala, bai saba zama da malamai ba a tattauna, wannan ita ce zaman da ya fi yawo. So wanda dama bai saba zama a tattauna ba, tun daga wannan zaman kowa ya san cewa dukkan sharaɗin da Abdul Jabbar yake cewa sai ka cika a zauna, to zama ne da ba zai ce kawai ba zai zauna ba sai sa wannan sharaɗin. Ka san akwai abin da suke cewa alƙahu fil yammi, menene suke cewa, iyaka iyaka an tabtalla bil ma'i. Mutum ya ɗauke ka ya ɗaure ka, sannan ya ɗauke ka ya tsindima ka ruwa, sannan ya ce ka shaidin ka kaka kuskura kuma ka bari ruwa ya taɓa ka. To wannan shine abin da shi yayi na dabara a wannan lokacin. Sannan gwamnati ya ce ta yi tsare-tsare, alhamdulillah gwamnati ta yi tsari. Lokacin da yake magana ba a fitar da mau'idi ba, kuma gashi yanzu har an sa rana, kuma za ta zo wannan ranar. Shawarar da muke ba Musa Alƙasimi, tunda ka fito ka dafa wa ɗan uwanka ranan, kai ma sai ka fita ka dafa mai. Eh, haka ya kamata ka yi. Magana ta uku, ya ce ana ta dambarwa akan wa'annan abubuwa da ake yi. Bari mu ci gaba da jin shi.
Na bayar da misalai ga irin abin da ya faru ga hatta wanda muke baran-baran a aƙida da fahimta da mazhaba, wato Muhammad Yusuf, shugaban 'yan Boko Haram. A sanda abin da ya faru gare shi da mutanensa a birnin Maiduguri a makarantar Ashfa, a iya sani na ban san a wannan lokacin wani da sunan almajirta ko malanta da iya tunkarar gwamnatin lokacin ya wani jawabi a sarari ya nuna rashin amincewa da abin da aka yi ba. Ni a iya sani na, ni na san na yi wannan a karatun Ashfa. Haka na da aka zo a shekarun baya aka yi abin da aka yi ga Malam Zakzaki da mutanensa a birnin Zaria, nan ma in akwai waɗanda suka yi A bayan fage ko suka yi faɗan gwaggo a ƙofa, to na san ni na tara gangami na al'umma a gidan Ƙadiriya, na iyar da muhimman saƙonni. Daga irin saƙon da na iyar shine na nuna rashin amincewa da abin da gwamnatin tarayya da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kaduna suka yi a wannan lokaci.
To, tunda yana ganin ya yi gangami lokacin ya sanar da cewa abin da aka yi ba daidai ba ne, to ta yi ba mamaki kuma su kuma tsaye tsaraf ɗin abin da suka yi daidai ne. Wanda yana ganin in za ka yi insafi, in irin wannan matsalar ta faru, inda kowa yi kuskure sai ka faɗi kuskuren nasa, inda aka yi musu, inda suka yi daidai sai ka faɗi daidai, haka ya kamata a ce yayi. Amma in daidai suka yi, to sai ya ƙoƙari sai ya kwatanta irin aikin da suka yi, haka ya kamata yi. Bari mu ci gaba da jinsa.
To a yau game da wannan ƙadiyya ta Amirul Wa'izina Malam Abdul Jabbari, ba su kan gwamnatin jihar Kano nake ba, ba cewa nake ta yi zalunci ba, ba cewa nake ba ta yi daidai ba, amma abin da nake cewa an yi rufa-rufa ga gwamnatin jihar Kano, kuma an yi rufa-rufa ga al'ummar musulmi.
Shi abin da ya kasa ganewa, watakila duk abin da zai faru a gwamnati, gwamnati tana da ido na ɓoye da ido na bayyane. Ina ganin watakila in bai san haka ba a tuna masa. Duk inda wani malami yake karatu akwai jami'an tsaro na farin kaya da suke attending ɗin karatun, kuma suna jin me yake cewa. So kafin gwamnati ta zo kan shi, maganan an mata rufa-rufa ba ta taso ba, dole zai zamanto tana da information ta hanyar jami'an tsaro na wanda ido ke gani da wanda ido baya gani mai ke faruwa. In zai zamanto gwamnati ta bari har a kawo wannan matakin bata san abin da ke faruwa ba, wasu ne za su zo su yi mata rufa-rufa su ba ta abu ba yadda yake ba. Wannan ya nuna cewa gwamnatin ma bata ma san me take ba, kuma ba za a kira ta a ce mata gwamnati ba. Bari mu ci gaba da jin sa mu ji, dan ya ce an mata rufa-rufa.
Babu shakka a matsayinmu na musulmi, a matsayin kowane musulmi, babu wani mahaluki da zai tabbata ya inganta cewa da gaske ba ƙage ba, ba ƙazafi ba, ba kaidi ba, ba makirci ba, ba birin-birin ba, ya zama ya tabbata magana ce yankakkiya a ce ga wani mahaluki kowaye shi, musulmi ne ko kafiri, ya zagi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, ya zama mana da wani sassauci a tare da shi. Haka ni ina kallon wannan abu, shi gwamnan Kano irin duk tunziri da ya yi akan wannan lamari ya shi ne bisa kishinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar gari waɗanda aka tunzura irin duk tunzirin da suke ciki sun yi shi ne saboda kishinsu da ƙaunarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Amma inda gizon yake saƙa, waɗanda suka yi kwance-kwance, suka yi ƙulle-ƙulle, suka tsaya suka ɗebo karatuttukan Malam Abdul Jabbari, suka dinga da tsar iya abin da ransu take so, a datso nan, a datso can, a datso wannan karatu, a datso wancan karatu, a datso wannan karatu, a datso wancan karatu, suka jajjona, suka tayar da wani clip, wani guntun miƙdari na magana, wanda bayan da za a yi duk musulmi mai imani a jiyar da shi waɗannan tsince-tsince da jone-jone waɗanda aka yi, kuma a ciki Kafin a kawo kowane abu da aka datso shi, sai a danganta wannan abu ga shi Malam Abdul Jabbari kai tsaye, sai a ce Abdul Jabbari ya ce kaza, ya ce kaza, ko ga wani mummunan abu da Abdul Jabbari ya faɗa a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mai magana sai ya ce, Abdul Jabbari, me kake cewa? Sai ya sako wannan waje da ya datso.
To, kun ga cikin maganganun da ya yi, na farko ya roƙi cewa wanda duk zai saurari karatun shi ya haƙuri ya saurara duka. Sannan na biyu, ya tuhumanci an daddatso karatun ɗan uwansa ba a yi masa adalci ba. Amma fa shi bai gama karatun ba sai da ya rashin adalcin shi ma fa. Dan ya ji ya datsa karatun Malam Abdulwahab mai minti 3 da saƙon 20 da wani abu. Ya je idatsa sai ya saka ko minti 1 bai kai ba. Don haka a ranar Lahadi ita ce za ta tabbatarwa da mutane shin ababen da ake tuhuma Abdul Jabbar da su ya faɗa wa annabi, ya gani a rubuce ne ya faɗa haka zai kore wa annabi, ko babu wannan abin shi ya faɗa wa annabi. Sai wannan abu ne mai sauƙi. Malamai sun ta magana ta duk abin da yake ya shafi haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, dole ne sai mutum ya yi taka tsantsan. Yanzu gashi nan aya ce ta 94 a cikin suratu a Yunus, yana cikin ayoyin da ɗalibai suka bubbugo kwanan nan suna ta so da Allah in musu bayani. Na ce to insha Allah su yi haƙuri su bari zan musu bayani da izinin Allah. Wannan ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa annabi bayan da ya ce wala qad bawwa'ana bani isra'ila mubawwa'a sidiqin wa razaqnahum min at-tayyibati famakhtalafu hatta ja'ahum al-ilmu inna rabbaka yaqdi bainahum yawm al-qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Sai ya ce fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una al-kitaba min qablika. Allah ya ce laqad ja'aka al-haqqu min rabbika fala takunanna min al-mumtarin ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. جماعة إذن وإن آيوين الله نيتي فإن كنت في شك. تو ga wanda suke yin amfani da ƙaramin larabci wajen fassarawa, idan muka ɗauki ayan nan a doranta abin da fassara fa zai bayar, fa in kunta, kai annaba in ka kasance fi shakkin cikin kokonto mimma anzalna ilayka akan abin da muka saukar maka, to fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablu, ka tambayi waɗanda suke karanta littafi kafin kai. Allah ya ce laqad ja'aka alhaqqu min rabbika, gaskiya ta riga ta zo maka daga wajen Ubangijinka, fala takunanna minal mumtarin, kakka kasance cikin mutane waɗanda suke kokonto, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To sai ka duba ka gani, shin jama'a yanzu wannan ayar zahirinta ko da larabcin yana iya ɗaukan haka, sai mu ce ma ai in ɗin sharaɗi ne, mimma anzalna ilayka fas'alil ladina yaqra'una alkitaba shine jawabi na sharaɗi ɗin. Mu duba muga girman manzon Allah, shin annabi ya dace da matsayin mutumin da za a ce yana kokonto akan abin da Allah ya saukar masa? Da ba Ƙur'ani ba ne, hadisi ne ya faɗi wannan maganan, na rantse da Allah sai sun zo sun ja hadisin sun fassara shi haka, sun ce gashi nan an jingina wa manzon Allah kokonto cikin addini, an ce annabi bai ma yadda da abin da Allah ya saukan masa ba. Da haka wannan misali ne na farko, bari mu ci gaba da jin shi mu ji me zai ce ne.
A Abdul Jabbari ya yi kaza, ya yi kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, sai ya ce to ku saurara da kunnen ku ji me Abdul Jabbari yake cewa da annabi. Ku saurara ku ji da kunnen ku me Abdul Jabbari yake cewa da manzon Allah. Haka wannan taliki ya bibbi irin ƙaunar da take ciki a zukatan musulmi ta Sayyidina Rasulullahi, da zafin kishi irin na Sayyidina Rasulullahi. Ba duk mutum ne za a jiyar da shi waɗannan ƙazaman abubuwa da aka daddatso, aka yayyanko, aka harhaɗa, aka jajjona, ya ma iya samun wata nutsuwa ko hankali ko tunani ko hangen nesa Da zarar dai ya ji wannan ƙazaman abubuwa sun shiga kunnensa kuma aka ce wane ne, to daga jin waɗannan maganganu zai zama ya dugunzuma. Ba ta zancen hankali ake ba, ba ta zancen tunani ake ba, bare ya tsaya auna, anya wannan nan da aka ce shi ne ke gaya manzon Allah wannan abu, zai iya gaya manzon Allah ko wannan abu? Wannan abu da aka ce wane ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba kowa ne zai iya mallakar kansa ya tsaya ya wannan. Kowa ne yake da basira da fahimta irin wacce ko da yana so ya fahimci ya gaskiyar lamarin yake, tunda dai an riga an kawo wannan abu, wanda kuma wannan abu tunda yake a rayuwarsa bai taɓa jin wani abu mummuna ƙazami irin wannan ba sai a wannan lokaci, kuma aka ce masa wane ne, kuma sai ya ji a muryar nan aiko ta wane ce.
Saboda haka insha Allah wannan bayani yana nan zai zo. Kamar yadda yanzu wannan misali ne muka bayan na aya guda ɗaya a Ƙur'ani, gashi Allah Maɗaukakin sarki ne ke magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa Annabi fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka alkitaba mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablu. Duk wanda ya zo ya kalli doron wannan ayar ya fassara ta, ya ce Annabi ya taɓa zama yana shakka cikin abin da Allah ya saukar masa, an san cewa ba Allah ba ne ya faɗa haka, shi ya faɗa wa Annabi haka. Wannan shine mahallin niza jayayyar da ake. Kamar yadda a cikin Suratul Ahzab muka kawo misali abin da Allah Maɗaukakin sarki yake magana a ƙissar Zaidu, cewa wa ittaqulu lilladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi. Kana ɓoyewa a ranka abin da sai Allah ya bayyanar da shi. Wal iyazu billahi, duk wanda ya zo ya raya cewa Annabi yana ɓoye mummunan abu a kansa ne, sannan ya fassara Ƙur'anin haka, to an san cewa Allah bai faɗa haka ba akan Annabi, shi ya faɗa wa Annabi baƙar magana. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha, irin wannan abin da ya zo a Ƙur'ani shine kuma ijirkita shi ya ba shi ma'ana auren Safiya, ya ce an jingina wa Annabi fyaɗe da ƙwacen mata, sannan ya kawo lafazin fyaɗe ya ja baƙin larabcin ya ce al'imamu Muslim ya ruwaito haka, ya jingina wa Annabi fyaɗe. So kaga tunda ya faɗa ya ce kuma malaman hadisi ne ke zagin Annabi, shi wai kara Annabi yake, ai matsala ce mai sauƙi. Abin da ya faɗa ya ce wa Annabi kaza, shikenan ranar Lahadi za ta zo sai ya nuna wa mutane cewa ga inda annabin nan malaman hadisi suka rubuta suka ce annabin nan kaza ne. In ya tabbata akwai, shikenan ya sha.
Yanzu kamar shugabannin al'umma a wannan ƙasa, tun daga shi mai girma gwamna zuwa kan mai alfarma sarkin musulmi, zuwa kan masu martaba sarakunanmu, magana mai zurfi mai rikitarwa irin wannan ba fagensu ba ce. Da haka a yanda wani ya je ya tattaro ya ƙunzugo ya jajjono abin da ya jajjono, ya je da su ɗin nan ya ce musu a Malam Abdul Jabbari ne ya ce wannan abu, kuma aka ji muryar Malam Abdul Jabbari ce. Na tabbatar mai girma gwamnan jihar Kano yana jin wannan abu, ba zai wata wata ba. Sautin nan ya ji shi, ya san sautin Abdul Jabbari.
Shi cikin abin da ya kasa ganewa, banda matsala ta addini, hatta matsalar ta masu mulki ma ya taɓa. Don mutumin da yake kan mulki matsala ta faru, ka koka cewa farko ya zalunce ka, sannan na biyu ka ce kana da jama'ar da su je su yanki katin zaɓe su canza gwamnatin. Haba haba malam, eh haba malam, bari mu ci gaba da ji.
Ya cikin waɗannan ƙazaman maganganu da miyagun abubuwa Da aka datso aka ce Abdul Jabbari ne ya faɗe su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na tabbata a lokacin da wannan da tsatsan sauti da aka daddatso aka jajjona aka danganta Abdul Jabbari, na tabbatar sanda wani abu zai je kunnan mai alfarma sarkin musulmi, na tabbatar ba zai samu wani shakku akan cewa wannan abu gaske ne ba.
Har ya gama bai yi maganan kuma ayoyin da ɗan uwan yake ja ba. To ba mu sani ba su ma ayoyin da yake ja fa kallaftu fi khalfi ko fa kallaftu fi khalfi, ban sani ba. Aka rama kallahu su ma ayoyin da ya dinga ja ba dai ba, su ma daddatsuwa aka yi aka haɗa ne, wanda su ma alaramomi sun ce suna da ƙorafi, idan an gama ya kamata su zauna da shi akan maganan ƙur'anin nan. To ba mu sani ba, akwai maganar da ka ji ta ka san cewa datso ta aka, shi yasa za ku ga ku lura da kyau ku gani. Mafi yawanci in zan kunna abu, ga duk wanda ke bibiyar karatuna, nakan yi ƙoƙari in ɗauko daidai inda mai saurare zai fahimci magana, inda ta fara da inda ta ƙare. Da wuya nake saboda ba na so ka tuhume ni da ha'inci. Shi yasa in ka ga na kunna, ko shekaran jiya kowa sani Malam Kanawi da matsalar Malam Abubakar Gumi ta shigo ranar Laraba da ne karatu, ko Lahadi ne, ranar Lahadi. Ai ce mai na yi ba za ka zo ka ce karatun Malam Abubakar Gumi datse shi aka ba, ya kamata ka kawo mutane cikakken ne. Yanzu kamar magana Malam Jafar ne da ake faɗa cewa ya ce ba wata aya da ta ce a so annabi. Kaga asalin karatun ya kai kusan minti 39 ne, amma sai aka ɗauki abin da ko minti 1 bai kai ba, wanda a minti ɗayan da bai kai ba in ka za ka fahimci akwai ishara da yake maka cewa matsalan nan ta ilimi ne, ya tattauna abubuwa a baya. Wannan shi ne. To amma cikin misalan da shi ya bayar, bari mu tafi kawai kan abu ƙwaya ɗaya mu ba da misali da shi sai mu ji shin wannan abun shi ma datsuwa aka yi aka yi wa ɗan uwan nasa sharri, ko a'a wannan maganan ya faɗe ta haka take, duk wanda ya saurare shi ya gane me yake faɗa, ba jijjona ta aka yi ba. Bari mu danna wannan mu ji me yake faɗa a nan wajen.
Maɗaukaka ɗaukaka ‘yan iskan gari zuwa kan dafin ta ratsa shi, yana faɗan magana ma bai san me ke faɗa ba. Mu'awiya inda za a baza rayuwarsa ai kare a bola ya fi shi.
Kun ji na farko, Mu'awiya in za a baza rayuwarsa kare a bola ya fi shi. Ɗaya kenan.
Kare a bola ya fi shi, ba wani abin arziki na a ɗauka a sansana gaba ɗayan rayuwar Mu'awiya.
Babu wani abin arziki da za a ɗauka a sansana.
Ƙazanta ce, yaudara, ha'inci, makirci, kisan kai, cin hanci da rashawa. Ƙasƙanta maɗaukaka, ɗaukaka 'yan iskan gari zuwa ƙarshe. Duk hadisan nan da muke ta kuka da su ai.
To ba mu sani ba.
Ta ratsa shi. Yana faɗan magana ma bai san me ke faɗa ba. Mu'awiya inda za a baza rayuwarsa ai kare a bola ya fi shi. Kare a bola ya fi shi.
Mu'awiya in za a baza rayuwarsa kare a bola ya fi shi. Malam Musa Alƙasimi, ba mu sani ba shin wannan magana ce da aka datso mai saurare bai gane cewa Abdul ga abin da yake nufi ba, kuma ha'intarsa aka yi a nan. Bari mu ci gaba da jinsa mu je gaba.
Ba wani abin arziki na a ɗauka a sansana.
Babu wani abin arziki na a sansana a rayuwar sai na Mu'awiya. Shin ita ma wannan maganar datso ta aka yi aka jajjona, wanda ke sauraron Malam Abdul Jabbar bai gane me yake nufi ba? Bari mu je gaba mu ji.
Gaba ɗayan rayuwar Mu'awiya ƙazanta ce, yaudara, ha'inci, makirci, kisan kai.
Kun ga gabaki ɗaya rayuwar Mu'awiya ƙazanta ce, yaudara, ha'inci, kisan kai.
Cin hanci da rashawa.
Cin hanci da rashawa.
Ƙasƙanta maɗaukaka, ɗaukaka 'yan iskan gari.
Ƙasƙanta maɗaukaka, ɗaukaka 'yan iskan gari. Wannan ba mu sani ba shin shi ma wannan maganar da ya faɗa datso ta aka yi aka jajjona ta yadda mai saurare bai gane mai Malam Abdul Jabbar yake cewa ba.
Sannan shi da kanshi zaka je yana cewa a kawo ina ya zagi sahabbai. To wannan kalmar da ya faɗa ina ƙara maimaita ta, in wannan kalmar da ya faɗa kan sai na Mu'awiya ba zagin sa'i ba yaban sa'i, muna jiran ran da zaka fito ka faɗa wa mahaifinka Malam Nasiru Kabara haka, shine za mu tabbatar da cewa wannan kalmomin da Abdul Jabbar ya faɗa akan sai na Mu'awiya yaban sa'i ba zagin sa'i ba. Wannan shine abu na farko. Akwai abu na biyu da nake so in sake ba da misali da shi cikin misalai kawai sai in wuce, sai mu koma kansa cikin maganganun da ainihin wato shi yayi. Bari mu ji me yake cewa a nan wajen.
Ta zo duk ta yi masa kwarkwasa.
Bari mu ji.
Ta yi masa kwarkwasa amma ba amsa nan, sai dai an faɗi.
To sai abu na ƙarshe shine shi ma abin da ya faɗa ɗin dai akan
Wata mace ta zo gun manzon Allah fa aradat alaihi nafsa ko ta'ridu alaihi nafsa, ta zo tana masa kwarkwasa, shine bujar da kai ko.
Wannan shine cikin abin da ya faɗa a nan wajen. Da ya janyo hadisi a nan wajen an ban shi ya kai wajen minti 2. Ya ce wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta aridu alaihi nafsaha, sai ɗan uwanka ya fassara cewa tana wa annabi kwarkwasa. Ba mu sani ba Musa alƙasiyuni, shin ai hadisin nan akwai a Muslim kuma mahaifinku ya karantar da Muslim ɗin nan. Shin kalman ta'aridu dama tana nufin mace ta zo gaban mutum ta masa kwarkwasa shi ake nufi? Shin haka larabcin yake? Shin haka malaman hadisi suka faɗa? Ko ɗan uwanka Abdul Jabbar ne ya faɗi wannan? Wannan shine bayanin da muke so wato mu jama'a su gane. Bari mu ci gaba da jinsa mu ji me yake faɗa.
Ake ce kwarkwasa ko? In mace ta yi, namiji a ce ne kyarkyara ko? To, ta zo tana kwarkwasa. 5120. Kala ta Rasulullah alaka bi haja, kana da buƙata ta? Wanda na ce da
Ka ji fassara da ɗan uwanka yi da ta zo ta ce ya Rasulullah alaka bi hajjatun, kana da buƙata gare ni? Sai ya fassara shi da cewa kana da sha'awa ta kai zina da ni. To ba mu sani ba, shin wannan maganar mai saurare bai gane abin da ake faɗa ba? Jajjonawa aka yi koko daga saurare wanda suka san karatu sun gane cewa wannan abin da ɗan uwanka ya amfani da shi lafazin ya fassara hadisin haka. Shin haka hadisin yake ko shi ya ɗauko nan kalmomin ya fassara su ya jingina wa manzon Allah haka? Wannan shine abin da muke so mutane su gane. Bari mu ƙara samu ji, mu je me yake cewa.
Ce datsa shi yayi, ku duba 672 karashin yana can. Ma'ana bayan hadisi 952 ya aji amsa. Ta zo duk ta yi masa kwarkwasa amma ba amsa nan, sai dai an faɗi yar Anas ta ce wa sau a tawo wa sau abun kunya, abun kunya, wannan mace ba ta da kunya. Sai ce da gafara can ta fi ki shawarar annabi ce ta zo ta gaya mai amsa. Duba 952. In kana son ka ga amsar ƙarara to kuma Muslim 2326. Ya Rasulullah inna li ilayka haja, ina ga ko ina sha'awarka. Fa qala ya umma fulani unzuri ayyas sikaki shi ta aqdiya laki hajataki. Umma fulani fa Ummu Sulaim fa kenan, kuma ina da hujja kan haka, uwarsa yake nufi. Ya umma fulani, Ummu Sulaim uwarsa. Wallahi na gano hujja mai ƙarfi da ta nuna min ƙararra babar sai yake nufi, ta je ta ce da annabi tana sha'awarsa. Kenan duk wannan kwane-kwanen da yake na zuwan annabi gidansu shine fito mana da ƙarara. Ta fa ga annabi sha'awarsa take, kuma ya ce je kike nemi huce jira ni, zan zo in biya miki buƙatar ki. Fa khala ma'aha fi ba'd turki hatta faragat min hajatiha. Yaje same ta a inda ta ɓuye biya mata bukatarta. A Bukhari da Muslim.
To, wannan shine abin da ɗan uwanka ya faɗa ya fassara ta aridu kwarkwasa, alakabi hajjatun kana sha'awa ta kai zina da ni. Ummu Sulaim, Ummu Fulanin ya fassara ya ce maman Anas dan Maliku ce. Sannan fa kala ma'aha faqada ya biya buƙatar ta, ya ce Annabi yake ɓanta da ita, wal iyazu billahi, inda ba zan iya ƙarasa ba ma lafazin da ya amfani da shi. Wannan na ba da misali guda biyu ne kaɗai don masu saurare su gane cewa kakka wawantar da hankalin mutane. Bari mu koma can mu ji gaba da me yake cewa ne cikin maganganun ainihin wato nasa.
Musamman a ƙarshe irin yadda za a ji wasu daga manyan malamai da suke a Kano sun buga sitamfi akan wannan ta'asa da aka yi wannan ƙullalliya ga wannan bawan Allah, aka daddatso maganganunsa, aka daddatso jawabansa, sai ga shi reshe ya juye da mujiya. Bawan Allah ya taso waɗanda yake ganin su ne suka faɗi wannan abu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ya zare kan sakali na ba da kariya ga manzan Allah, na kare alfarman manzan Allah, na kare darajar manzan Allah, na kare mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai gashi ya tsinci kansa wasu munafikai sun bi maganganunsa, sun daddatso maganganun da ba shi yake faɗa ba, raddi yake yi.
Kaga idan datse maganar wani munafunci ce, to kaga kai ma da kake magana baka kuɓuta daga munafuncin ba, ta yadda maganar wani wadda ta kai minti 3 da saƙon wajen 25 sai ka datse ta bata kai minti 1 ba. Bari mu ci gaba da jinsa.
Martani yake mayarwa da wasu.
Mutane su haƙuri kar su ji kiɗa ya shigo lokaci kai tsaye, ba sauke karatun muka ba, daga YouTube muke kunnawa ne.
Don haka ina mai da mu gami gaba ɗayanmu,
To wani lokaci kun san suna sa talla sai kai skipping ɗin shi.
manyanmu da yaranmu, malamanmu da jahilanmu, shugabanninmu da talakawanmu, ina mai da mu gami zuwa ga koyarwa Allah tabaraka ta'ala.
To kada wani lokaci a ji tashiya ta tashi, to ba daga gurin mu ba ne.
Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa, ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw lil walidaini wal aqrabina in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'ul hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Wannan aya madaukakiya, aya ta 135 a suratul Nisa, Ubangiji tabaraka ta'ala ke cewa ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da ma'aikin Allah, ku zamo masu tsayawa da tabbatar da adalci, masu bayar da shaida da gaskiya saboda Allah, ko da kuwa adalcin nan za ku tsaye da shi ne a kan kanku, ko wannan shaida da za ku bayar, za ku bayar da ita ne a kan kanku, wato ku ne masu laifi a ciki, ko kuma ya zama za ku tsayar da wannan adalci ne a kan mahaifanku, ko za ku bayar da wannan shaida a kan mahaifanku ko ‘yan uwanku na nasaba, makusantanku na jini. Idan wanda za ku bayar da shaidan nan a kansa ya zama mawadaci ne ko kuma ya zama matalauci ne, to ba wadatarsa ko talaucinsa za ku kalla ba, Allah shi ne cancanci ku kalla a duk yayin da za ku bayar da shaida. A ɗan Ƙadiriya ne wanda za ku bayar da shaidar a kansa, ko za ku tsayar da adalcin a kansa, to Allah bai ce ku dubi ƙadirancinsa don kai da za ka tsayar da adalcin kana ba wahabi ko kana ba kaulahi ko kana ba shi'i ya zama ka ƙiwa ɗan Ƙadiriya adalci ba. Haka idan ɗan shi'a ne wanda za a tsayawa da wannan adalci ko wanda za a bayar da wannan shaida a kansa, abin da Allah ya ce Allah shi ya cancanci a duba a kalla, kakka dubi wanda za ka bayar da shaida a kansa ko za ka tsayar da adalci a kansa, a wace mazhaba yake yi, wace matafiya yake yi, a ɗan shi'a ne wannan, a ɗan kaulaha ne wannan, a ɗan wahabiya ne wannan, a ɗan Ƙadiriya ne wannan, ko ɗan me zai zama. Allah bai izinin a zalunce shi ba, Allah bai izinin a cutar da shi ba da haƙƙinsa ba.
Ubangiji ya ce kuma in za ku karkace ku ratse gabaran tafarkin gaskiya, gabaran tafarkin adalci, gabaran shaida ta gaskiya, ko ku ba da baya gabaran haka, Ubangiji ya ce to ku kwanda sanin cewa Allah yana sane da duk abin da za ku aikata. In kun yi adalci, Allah yana jin ku yana ganin ku. In kun bayar da shaida ta gaskiya, Allah yana jin ku yana ganin ku. In kun yi zalunci, Allah yana jin ku yana ganin ku. In kun bayar da shaida ta ƙarya, Allah yana jin ku yana ganin ku. Ko ya gaggauta danƙa ku tun daga nan duniya akan abin da kuka yi na ba daidai ba, ko jinkirta sai an je lahira, wacce lahiran ba a nesa take ba, a kusa take. Haka na Ubangiji tabaraka ta'ala ya sake nanata irin wannan umarni: ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qisti wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wannan aya madaukakiya, aya ta 8 suratul Ma'ida, Allah yana cewa ya ku da ku ba da gaskiya da Allah da ma'aikinsa, ku zamo masu tsayawa saboda Allah a cikin bayar da shaidar ku da gaskiya da kuma adalci. Kar gabarku ko ƙiyayyarku ga wasu mutane ta tunzura ku ko ta angiza ku ku je ku yi musu rashin adalci. Duk gabar da kake ga mutum, Allah bai izinin ka zalunce shi ba. Duk yadda take tsakaninku da mutum, Allah bai izinin ka bayar da shaida ta ƙarya a kansa ba. Allah ya ce ku yi adalci ga masoyinku da maƙiyinku. Ubangiji ya ce wannan shine mafi kusanci izuwa ga tafarkin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, kar ku yi zalunci, kar ku yi shaidar zur. Haƙiƙa Ubangiji masani ne da abin da kuke aikatawa cikinsa da bansa. A yadda wanda za su zauna a yi mite-mite.
To, kaji abin da ya faɗa. Amma wannan magana da yake cewa a ba da shaida don Allah, ai na ganin yana daga cikin hatta ba da shaida don Allah da adalci, hatta a wajen ilimi ya zamanto kana da amana ta naƙali, yadda masu abu suka rubuta ka ɗauko shi haka, abin da suka faɗa ka faɗa, kakka ƙara musu, kakka rage musu, bisa ga ƙa'ida na ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Sannan ayoyin da ya ja duka guda biyu, da ta suratul Ma'ida da ta suratul Nisa'i, za mu ga cewa babban abin da za ka fahimta na saƙo har wayo kuma mutanen da yake ƙi su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ayoyin tana fito da darajarsu. Suratul Nisa'i tana cikin surori da suka tattara ayoyin da suka ƙunshi ya ayyuhal ladina amanu. Akwai ta aya ta 20 ta 19, ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karhan, wanda ya fassara ya ce ya ku inda kuka ba da gaskiya da Allah. Ashe idan shine ma'anar, ka san ku waɗanda suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka fi kowa ba da gaskiya da Allah, a daidai lokacin da shi yake cewa sashen su yana ƙaryatawa, yana ƙaryata sashi, haka ya faɗa. Sannan aya ta biyu Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara faɗa, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Sannan aya ta uku Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara faɗa, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Aya ta huɗu Allah ya ƙara faɗa, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Aya ta biyar cikin suratul Nisa, ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum fanfiru thubatin aw infiru jami'a. Sannan aya ta shida Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan. Aya ta shida Allah ya ƙara faɗa shine wannan, ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi. Ayan ma da ta biyo bayan ta ita ma ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi ne.
Ya ku masu imani, ku ƙara imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin. Sannan akwai wato a cikin wannan surar, wannan su ne inda Allah ya kira ya ayyuhal ladina amanu. Kenan idan ya ayyuhal ladina amanu ma'anarsa shine ya ku waɗanda kuka gasgata Allah, kuka ba da gaskiya da Allah. Su wane ne a haƙƙu wajen ba da gaskiya da Allah? Su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To da haka yanzu cikin maganganun da shi yake faɗa kenan, yana so ne ya shimfiɗa akan cewa lallai ya kamata a yi adalci, kuma mu ma ƙarƙashin adalcin ne muka ce lallai yayin da wasu suka ce ka a zauna da shi, muka ce lallai a zauna da shi don a yi masa ainihin wato adalci. A bari mu gani, a yanayi ya riga ya ja, mutane su bari gobe za mu ja karatun da wuri. Ai gobe ma mu da karatu ko Ali, za mu fara da wuri, za mu yi ƙoƙari gobe da jibi mu kammala wannan wato bibiya da za mu ainihin wato yi masa. A mutane sun tambaya, wasu musamman wanda suke wato waje sun tambaya cewa da Allah wani layi ne za a sami, musamman waɗanda suke Kwatano, ta ina ne za su turo saƙo. Shine sai na ce to bari mu faɗa. Plus ne 22 sai 9 sai 9 sai 7 9 sai 8 9 sai 206. Wannan ita ce namban wayan ɗan uwa Malam Muhammad Kabir daga Kwatano. Duk wanda suke da gudunmuwa da za su bayar zuwa ga ita wannan mu'assasa da wannan organization ɗin, to ta wannan hanyar ne za su bayar da gudunmuwarsu. A za mu tsaya a nan yan uwa, gobe za mu ci gaba. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.